Assalamu alaikum wa rahmatullah. A suna na Honorable Ado Mai Bulo Sabuwar Gandu. Da farko dai, dangane da yanayi na siyasa da harkar zaɓe da ta tunkaro, to muna kira ga al'umma a tsaya a nutsu, a yi hankali, a rabu da maganar jam'iyyu, a kalli dukkanin 'yan takarkari waɗanda suka dace, waɗanda suke da kyakkyawar mu'amala tun da daɗewa shekara 20, 30 baya. Wa'annan 'yan takarkarin duk da suka fito daga sauran jam'iyyu da manyan jam'iyyun da ƙananan, mu tsaya mu kalle su mu ga cewar wane ne mutumin da muka sani, muka san mu'amalarsa, muka san yadda yake gudanar da abubuwansa na rayuwa, muka san tarbiyyarsa. Mu tsaya mu jajirce mu ga cewar ko a wacce jam'iyya yake mun zaƙulo shi, mun tantance. Idan akwai ɗan jam'iyya A da na B da na C da na Z ma gaba ɗaya, sai mu tantance wannan ɗan majalisa na jam'iyya za shi ya fi cancanta, a jam'iyya A kuma gwamna shi ya fi cancanta, a jam'iyya fa ɗan takarar sanata shi ya fi cancanta. Sai mu tantance waɗannan mutane. Idan muka tantance su, sai mu zaɓe su, domin yayin wani abu da ake yi can da a jahilce da ake kira sak ya wuce. Saboda haka yanzu abin da za mu yi shine mu tsaya mu tantance 'yan takarkari managarta, ko daga wacce jam'iyya suke, mu zaɓe su.